بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Talata, 2 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 16 ga watan uku na miladiya 2021, cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, littafin da aka karrama shi, aka bashi, yake bayyana manzan Allah, yake nuna girman Sayyidul Wujudi. Muna cikin wannan sura, Suratul Ahzab, wacce take nuna mana girma da ƙadari da daraja da martaba ta Sayyidina Rasulullah, wanda daman dai inda aka ajiye mu kenan. Muhammadu Mahabubi, Muhammadu Musnadi, Muhammadu Shuguli fi hayati wala garwa. A'udu ila shuguli wa shuguli shuguluhu. Shita'i wa sayfi dahra dhikru Muhammadin. Wa man haluhu hali madad dahr yashmahu. Fa inna qarina al-mar'i haqqan habibuhu, walau kana budin kana bainun fa yubsahu. Wannan babbar mu'jiza ita ce wadda za ta zama gaida tamu, wadda za ta dinga jagorantar mu. Me ta faɗa? Shi fa idan Alkur'ani ya faɗa, magana ce kat. A cikin aya ta 40, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi sunan Annabi Muhammadu. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. Mun ji irin gwalagwalan kalmomi da ma'anoni na lamarin manzo Allah a cikin wannan tafsiri na Maulana Shehul Islami Sahibul Faidati Tijaniya Shehu Ibrahim. Mun ji irin gwalagwalan ilimai da suka fito a cikin wannan aya ta 40. Mun yi kwana da kwanaki a cikin wannan aya. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Muna maraba da dukkanin masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafi na Facebook, shafin Shura TV ta ɗariƙar Tijaniya, ko shafin Awwal Diwani Diwani, ko shafin Zawiyar Malaminu Mai Diwani Tudun Wada Bompai, ko waɗanda suke tarawa a manhaja ta YouTube, shafin Aminu Mai Diwani ko Amina A, ko kuma sunan Zawiya, ko waɗanda suke nashara wannan lamari a manhajoji na isar da saƙon manzan Allah daga WhatsApp, Telegram da duk sauran waɗanda suke ishtiraki wajen nashara wannan lamari. Allah ya saka wa kowa da alhairi. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzan Allah. Wannan sura a cikin lamarin manzan Allah take ta magana. An gaya mana sunan Annabi da darajarsa, ƙimarsa. Yanzu aya ta 41 za ta koma da mu kan menene aikin manzan Allah. Aikin Annabi za a shiga yau, ayyukansa. Aikin manzan Allah, kai masoyin Annabi Muhammadu, zo mu tafi tare, me manzan Allah yake yi? Annabi sallallahu alaihi sallama sunnarsa ƙololuwa zikirin Allah, in ji Sayyida Aisha, in ji Allah. In an ce in ji Sayyida Aisha a hadisin manzan Allah. In an ce in ji Allah, in ji Allah a Alƙur'ani. Wannan aya ta 41. Allah ya kira al'umma muminai, ba musulmai kawai ba. Akwai ayyuka da yawa wanda ba musulmi kawai zalla ake kira ba. A'a, bayan ka shiga musulunci sai Allah ya ma gyaɗar dogo, ya ma gamtakatar, ya ma tagomashi, sai ya cicciɓa kai ma promotion zuwa gidan imani. Tunda daman shi addini ya tattaro Islamu, ya tattaro imanu, ya tattaro ihsanu. A hadisin nan mashahuri wanda mala'ika Jibril ya zo gurin Sayyidina Rasulullah, a hadisin zaka ji mala'ika Jibril na akhbirni anil islami, akhbirni anil imani, Akhbirni anil ihsani, kowace tambaya da amsoshinta. Saboda haka duk inda ka ji Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya, to saurari ka ji abin da zai biyo baya. Ba gama garin musulmi ake kira ba, sai wanda matsayinsa ya kai mumini. Kullu mu'minin muslimun wa laisa kullu muslimin mumina. Duk wani mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mumini ba. Domin a cikin musulmai ana samun munafukai, amma a cikin muminai babu munafiki. Allah ya azurta mu da imani.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya mayar da mu cikin wannan sunna ta Sayyidina Rasulullah. Bayan ya ambaci sunan nan nasa, sai ci gaba da yi mana bayani. Ya kai dan uwa musulmi, ka sani duk lokacin da ka ji a cikin Alkur'ani an ce ya ayyuhal ladzina amanu, to kai fakare, za ka ji me zai biyo baya. Yanzu sunnar Manzon Allah, Allah zai gaya mana. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sunnarsa kana yadhkurullah fi jami'i ahyanihi, ya kasance na ambatan Allah a tattaran lokutansa. Allah ya saka shi wannan mana dariƙa da alhairi. Babbar wannan sunna suka aje mana zikirin Allah, zikirin Allah, zikirin Allah da umarnin Allah da umarnin manzon Allah. Zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha zikran kaseera. Anan ya ku waɗanda kuka yi imani ku ambaci Allah ambato mai yawa. Wani gurin zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa fa zkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku. Haka dai zaka ji kullum Alkur'ani yana gaya mana. Allah ya bar mu cikin zikiri.
Amin.
Shine anan nake cewa ai kai dan uwa musulmi, ya kai dan uwa mumini, ya kai dan uwa musini, ai hujja ta riga ta kare, tunda Allah ya ce da duniya kowa ya saurara. Sai da Allah ya ce da duniya jama'a kowa ya saurara, ga maganin bala'i, ga maganin musifa, ga maganin tashin hankali. In kuma kuka bar haka hankalinku ba zai kwanta ba. In kuka bar wannan maganin ba za ku samu nutsuwa ba, ku daina ma neman ta babu. Wani magani ne? Allah Tabaraka wa ta'ala ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara jama'a, kowa ya zo ga magani, kowa ya zo ya ji. Ku saurara, bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da zikirin Allah zuciya take nutsuwa. Wallahi duk mutanen da aka yi musu dabara, aka warware su, aka tunkuɗe su, aka janye su, aka kore su daga zikirin Allah, suka yadda zikiri bid'a ne, suka yadda yan zikiri su ne yan bid'a, suka bar zikiri, to saurari abin da zai biyo baya. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Waɗanda suke saba umarnin manzo Allah, wallahi tallahi a hirɗin su musifa za ta same su gagaruma. Fitnatun munakkara ce, fitina za ta same su. In ko ga tsada fitina ce, in ko kashe kashe fitina ce, in ko sace sace fitina ce, in ko tashin hankali, ƙone ƙone, harbe harbe, an tusiba fitnatun. An kawar da mutane daga kan aikin manzon Allah da sahabbai, an kidahumantar da mutane shekara da shekaru. Masu abin kafi ka dabara. Shi wanda ya karanci addinin ka ya san ka, in yana so cuce ka, abin da yake kawo zaman lafiyan shi zai sa ka daina. In ka yadda ka daina, to za a zo a ta kama bala'i na gobe ya fi na jiya, na gobe na jibi ya fi na kaza. Ka rasa inda aka yi, a'a an cuce ka tun kana bacci ne kuma ka yadda ka bar aikin. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmai su dawo kan zikirin Allah. Afdalu zikiri la ilaha illallah. Afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illallah. Allah ya azurta mu da la ilaha illallah. Saboda haka Allah ya riga ya ba da magani. Matuƙar aka ƙi, Allah ba tsoron ka zai ji ba, shi yayi ka. Kai baka ji tsoron sa ba, shi zai ji tsoron ka. Saboda haka da yawa za ga annabawa in sun kira al'ummar su, al'ummar sun bijire, sun tirje. In Allah ya dandake waɗannan mutanen annabawan, wato kafiran zamanin annabawa, in Allah ya dandake su ya halaka, sai ga annabi ya wuce, in ya gansu jasmine a durƙushe a kan zai ce ai na gaya muku, ban gaya muku ba, bana jin tausayin ku, Allah gara haka. Haka zaka ji annabawa suna faɗa cikin Alƙur'ani, ban gaya muku ba. Yana gaya wa gawawwakin waɗannan kafirai, saboda annabi ya gaya musu sun ki yadda. Zai ce ya zan da muku bayan na gaya muku, na gaya muku, sai dai ba ku son nasiha. Haka manzo Allah ya gaya mutanen Badar ma, da aka zuba sa kalibu, ya ce na gaya muku, ai abinda na gaya muku ya tabbata. To waɗannan abubuwa da Alƙur'ani yake gaya mana ba gaske ne.
Shi Alqur'ani ƙa'idar sama in ka karanta shi ka ce sadaqallahul azim, Allah ya gaskiya, billahi azim la ilaha illa huwa. Matukar al'umma ba su dawo kan bin Allah ba da bin sunnar sayyidina Rasulullah, to al'amura kan su tsammanin wai za su samu sauƙi. Allah ba barin su zai ba, Allah ba a saba annabi ya ƙyale. Saboda haka Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara jama'a, wallahi da zikirin Allah zukata za ta nutsu. Amma kake tunanin za ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali baka ambatan Allah, ƙarya ne, ba za ka samu wallahi. Duk wanda ya gaya ma ai mu zaɓi kaza, mun zaɓuwa ne, jarmiya ta samu kwanci, to a lokacin da kake ganin jarmiyar ta samu za ka sha jarwaya. Lillahi azimi.
Subhanallah.
Yau al'amarin tun an baro kari tun ran tubani ne, wurin Allah za a koma. An kawar da mutane daga yawan salatin annabi, an kawar da mutane daga yawan istighfari, an kawar da mutane daga yawan zikirin. Kaji mutum ya riƙe alƙur'ani yana ƙaryata zikiri, yana ƙaryata zikiri, kace wai za a zauna lafiya a irin wannan ƙasar, a irin wannan duniya? Idan ba aka ma daina zikirin gaba ai dama daman ma da ake samu, da aka samu suka samu ra'ayin riƙau, muka ce mu wallahi sai mun yi, tunda shahannan mu sun dora mu akai, wallahi annabi suke bi, wallahi sai mun yi zikiri. Amma wallahi ran da duk aka daina zikiri, Allah bindige duniya zai. Fa in lam yakun man yadhkurullaha zulzilat zalazil sa'atin wa nadil mu'azzin. In aka lokacin da aka daina ma zikirin gaba ɗaya, to Allah ba ruwansa da duniya, kuma bindige ta zai, saboda an daina aikin annabinsa. Allah ya sa kada mu daina zikiri.
Amin.
Eh, Allah ya sa kada mu daina zikiri.
Amin.
Yawa, amma dai muna ba mutane shawara, ko ba ka da ra'ayi ɗaya da mu, ka koma ka fahimci wannan tambaya, ka fahimci wannan karatu.
Na'am.
Eh, ka nutsu, Allah gabata malam, nutsu, ka tsaya ka koma. Ana cikin bala'i, ha maza an rasa makama, din da aka tafi sai Allah ya jangwale abu, sai kana ganin kaman an gama, sai ga ba a gama ba, sai ga kaman an gama ba a gama, saboda mutane sun zama dabbobi. Allah ya saka shi Ibrahim da alheri.
Amin.
Yana alayhi salatu lillahi summa salamu likai la ya'ishal abdu aishal baha'imi. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Roƙona kada bawa izo ya rayuwar dabbobi, kada bawan nan barama kenan da mu almajiransa, kada bawa izo ya rayuwar dabbobi.
Na'am.
Da yawa mutane yanzu rayuwar dabbobi suke, billahi azimi la ilaha illa huwa, dabbobi suke a rayuwar dabbobi suke, sun rasa inda za su. Wataran nasa sukara wa ma hum bi sukara walakin azaballahi shadid. Wani yana kallon ka a wofi, kana kallon sa a dabba, a dabba yake, wanda ba a sa masa zikirin Allah ba, ba a sa masa salatin Allah ba, a sa masa ganin girman sayyidina Rasulullah, wallahi dabba ne. Inhum illa kal an'am bal hum abal. Allah ya kare mu.
Amin.
Allah ya bar mu cikin bayin Allah nan da suka haɗa mu da zikirin Allah da salatin manzon Allah. Allah ne ya ce ai haka, ku ambace nan ambace ku, ku ambaci Allah da yawa, ku saurara ku ji, da ambatan Allah zukata suke nutsuwa. Ita ce aya ta 41 da za mu tashi. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya tintini, to aikin da za ku yi, udhkurullaha, ku ambaci Allah zikiran kathira, zikiri da yawa, ba ba kaɗan ba, zikiran kathira. Rayuwar duniya gaba ɗayanta kaɗan ce, amma zikirin Allah, Allah ya ce ai da yawa. Wasabbihuhu, ku dinga yin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yaushe? Bukuratan, da safe wa sai lalumin safe da yamma ne. Da ƙarshen lalumin ka sai kai wannan na safe, a ƙarshen lalumin ka na yamma sai kai wannan.
Na'am.
Aikin da riƙa Tijaniya ne ake bayani filla filla. Allah ga wata malam, aikin da ne kullum mun gama lazumin safe ba sai mun ji subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amma abin ya ci jikinmu, ko majalisi muka sai mun yi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda kai la ilaha illallah, in baka san roman ɗariƙa Tijaniya ba, kai ƙoƙari ka sani. Ba za mu ce kai asara ba tunda baka mutu ba, saboda ayyuka ne na ayoyin Alƙur'ani da ingantattun hadisan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama aka dama ma, aka dama ma, aka dora ma. Wasabbihuhu, ku ce subhanallah. In mun yi na bayan sallah 33, mun yi alhamdulillah 33, mun yi Allahu akbar 33, to a lazumin safe sai mun rufe da subhana rabbika rabbil izzati. A lazumin yamma haka, a ƙarshen wazifa sai mun ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am.
Wannan aikin ne. Wasabbihu, ku yi masa tasbihi, bukuratan da safe wa asilan da yamma. Akkada al'amra bi dhikrillahi kathiran, Allah ya karfafi wannan lamari da ambatan Allah da yawa. Raja Rasul sallallahu alaihi wa sallama ma'a sahaba. Shawul Islam ya ce Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo tare da sahabbansa min al-jihad, daga yaƙi, famarra bi jabalin, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce wani dutse. Faqala, sai manzo Allah ya ce da sahabbai: hadha jumdanu, wannan dutsen da kuke gani sunansa jumdanu. Jabalun, wani dutse ne, kana mutafarridan, ya kasance wato makaɗaici, alal jibali, a lamarin duwatsu. Uzkurullaha zikran kasira, ya ku sahabbaina, ya ku al'umma ta, inji sayyidina Rasulullah, ku ambaci Allah ambato da yawa. Sabaqal mufarriduna, domin mufarriduna sun yi fintinkau. Mufarriduna, mutanen da ake kira mufarriduna, in ji manzan Allah, sun yi wa halitta fintinkau, ba za su kamu ba. Sabaqal mufarriduna, mufarriduna, mutanen da ake kira mufarriduna, in ji sayyidina Rasulullah, sun yi wa mutane fintinkau, wallahi ba za a kama su ba. Eh, hala basara ainaka misale sa'iran suluki wa jizbi wal ulumu fi ubu, sun yi nisa. Sahabbai suka ce da manzon Allah: ya Rasulullah, wa mal mufarriduna, su yan mufarriduna ya manzon Allah? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: arrakiruna Allah kathiran wa zakirati, waɗanda suke ambatan Allah, mazaje da mataye, wanda suke ambatan Allah da yawa. Ai kaga ayan nan da muka wuto ta can, Allah tabaraka wa ta'ala ƙarshe, lambar ƙarshe ta 10 ta yi wa zakirin Allah kathiran, tun daga innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, da ya rufe a ƙarshe ce wa zakirin Allah kathiran wa zakirati a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. Wannan fa shine inda in ka gamma a gida aikin ne, in a hanya ne haka, in a taron mu ne haka, zikirin Allah. Mun gode wa Allah. Wannan maganar mufarridunan nan hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi mai lamba 2676 wanda Imam Muslim ya fitar da shi, an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير في طريق مكة. Manzo Allah hanyar Makka ne. فمر على جبل يقال له جمدان فقال: سيروا، هذا جمدان. سبق المفردون. قالوا: وما المفردون يا رسول الله؟ قال: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. صحيح مسلم، كتاب الذكر والدعاء والتوبة والاستغفار. A wannan kitabi Imam Muslim ya kawo wannan, wato a cikin kitabin da ya kawo na yin zikiri da addu'a da tuba da istighfari. Me aikin? Ai shine aikin.
Na'am.
Addu'a, tuba, istighfari, zikiri. Babul hasi ala zikirillah. Imam Muslim ya kashi ne a babun nan na zaburarwa akan ambatan Allah. Wala Allah mai bi na a wannan tahqiqin hadisi da malam ya kawo ko zai ga ya sa hadisi na 4834.
Na'am.
To sai da na bi sayi ka san hadisan, ni ma sai na bi su. Shi kaman yadda ya tattaro tafsirin Shehu ɗin ya fito da hadisan, ni ma an na zo gurin hadisan, ni ma ina bin su kuma a can gida.
Na'am.
A can cikin littafin hadisin da lamba ta 2676 a cikin Sahih Muslim. Ina fata a fahimta.
Na'am.
Yauwa, dangane akwai mutane da yawa da suke bin wannan karatu suna da tafsirin a hannu.
Na'am.
Fi da tafsiri ne, idan mutum zai duba, ya duba sifili na 5 shafi na 69 zai ga haka insha Allah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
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 Wallahi a nitsa muke, wallahi a nitsa muke, wallahi a nitsa muke. Wanda iya da ya yadda, wanda zai karaurawa ya ta karaurawa. Allah wallahi duk wasu hanyoyi da zaka ce wai hankalin mutane ya kwanta, hankalin mutane ya gigice yake a kasari. Me yasa sun bar zikirin Allah? Allah ya rantse ma ya ce ala bi zikrillah ta damainal qulub. Kar ya kana waige waige, tsaya kan mace Allah ka nutsu. Allah ga ta malam. Mun gode, mu ci gaba da karatu.
Na'am.
A ci gaba da gashi. Ai shi ne gashi.
Allah ƙara lafiya.
Ai mutane a gasu, ai yanzu ake gashi, ai yanzu ake gasuwa, yanzu ne ake gashi. Wallahi duk mutumin da ya kama hanyar Allah ba, ya shagalta da Allah ba, to wallahi ya shiga uku.
Kai ba uku ba. Ai ka san an ce da kuturu da ya shiga tsidau aka ce ka shiga uku, yake na shiga dubu. To alquran in ba kama Allah ba ka shiga dubu na bala'i. Allah ya kare mu.
Amin.
Manhum suwa ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato almuhtaruna bi zikrillah, waɗanda suke sambatu a zikirin Allah, ya shiga jikinsu, sambatu ma suke da ambatan Allah, sambatu suke yi. Shine an ibn Yaqub qala, daga ibn Yaqub ya ce sami'tu Aba Hurairata radiyallahu anhu yaqul, na ji Abu Huraira Allah ya kare da gare shi yana cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sabaqal mufarridun, qalu ya Rasulullah wa man al mufarridun, qala alladhina yahtaruna fi dhikrillah, waɗanda suke sambatu a cikin ambatan Allah, ya zama jikinsu. Wasu dabbobin mahaukata ma suke kallon su. Ka san ba za ka ci kana Allah ba sai dabba mahaukaci ya ganka wai kai ne wawa. Wai zaƙe lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha ala innahum sufaha walakin la ya'lamun. Haka abin yake tun daga farko. Wanda ya kama Allah ya kama lamarin manzo Allah, sai wani dabba ki dawo biye daga wancan waye wawa ne, a wancan ma ba gidaje ne, kai ne ba gidaje, kai ka dan wahala. Sai ka karanta iska, ka karanta buge.
Wallahi.
Wani yana ganin kamar ya karanci wani abu, to ya gama karantawa kaf aikin babu. Shi ko wannan aiki da kayan zaka yanzu nan sai da muka yi aikin.
Tare da gaske.
Aikin su yanzu nan muka karanta, yanzu muka yi aikin. Ba mu hana ai karatun zamani ba, tunda alhamdulillah muna da hazzi a ciki, alhamdulillah, ko ba haka ba? Amma abin da aka ɗauka boko aƙida, mai boko aƙida ya wahala. Duk wanda ya sawa kansa boko aƙida yana kallon mutane gidadawa, wala shine ba gidaje. Ka gama karatun da wulaƙanta mutane kaf, ka gama aiki ya ki samuwa, ka rasa inda za ka sa kanka. Ga kwali a daka, an sa ka a daka an kulle. So mu lakana ma zikirin Allah, kai ta ambatan Allah da salata annabi da la ilaha illallah da karatun alqur'ani, zuciyarka ta fes. Wallahi ko baka da koko ba za ka ɗauki kuɗin wani ba, ko baka da koko ba za ka rataye kanka ba, ko baka da koko ba za ka shiga ƙungiyar asiri ba, saboda mai ka samu Allah da manzo Allah. Amma in ba haka ba duniyar daɗin ya ƙare malam. Ka kama Allah. Daɗin ya ƙare, kama Allah. Allah ta malam, kullun ana maganin ƙaba kai kumbura yake yi. Ba fata muke abin ya ci gaba ba, amma dai muna gaya mutane ne Allah suka bari su dawo inuwar bayan Allah, bayan Allah nan da suka zaga aka za su kai musu kage da sharri da kazafi da cutarwa, su dawo su kama hannu. Har yanzu ƙofar a buɗe take, hanyar gaskiya ce, sabilu salamin fiktifai siratihi huwal babu lil maula wa laysa siwahu. Shawar salami haka ya faɗa janibin manzo Allah, ya ce wallahi bara mu gaya mu gaskiya, hanyar zaman lafiya wallahi bin tafarkin Annabi Muhammad, domin shine ƙofar Allah duk da inda ka bi. To su kuma su da suke yaban suka san shi, su ne ƙofar ka ta shiga gurin manzon Allah. In ba ka ba wallahi ka ɗau kafar wala, ka ɗau shirme. Allah ya kare mu. Wannan hadisi da manzon Allah ya ce waɗanda suke sambatu cikin zikirin Allah yana cikin Musnad na Imam Ahmad, Musnad al-Muksirina, hadisin 7940 daidai. Hadisin 7940 daidai a cikin Musnad na Imam Ahmad, shine annabi yake faɗa wannan zikirin Allah. Annabi ya gaya mana ba Allah ya gaya mana abu, wa za mu bi? Su muke bi. Qulu la ilaha illallah hatta yaqulu majnun. Ku dinga cewa la ilaha illallah har munafikai su ce ku mahaukata ne. Har munafikai su ce ku mahaukata ne. Ku yi ta la ilaha illallah har munafiki ce me ake? Kaga abin da suke to munafiki, har munafiki ce ma kai mahaukaci ne. Ku dai. Alladhina yataruna fi dhikrillah, waɗanda suke sambatu cikin ambatan Allah, fi kulli halin min al ahwal, a cikin kowane hali daga halaye. Wa khairu dhikri la ilaha illallah, fiyayyen zikiri la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah
Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah.
Komai a hujja muke, kitaban wa sunna.
Na'am.
Wallahi komai a hujja muke, kitaban wa sunna.
Je ka shagalta kana ta zagin mutane, kana aibata su, shagaltu da Allah. Allah ya ji kan Shehu Malam Adamu Halifa, Halifan Shehu Malam Hassan Gawuna.
Na'am.
Yace mutane su shagalta da mu, kuma shagalta da Allah.
Na'am.
Eh, daman sai an shagalta da ku, ai ta nemo laifinku, ku ko shagalta da Allah. Eh, Allah ya shagaltar da mu da Allah.
Amin.
Qulu la ilaha illallah hatta yaqulu majnun. Ku ta la ilaha illallah har munafikai su ce muku ku mahaukata ne. Wannan Imamu Ahmad ya rawaita hadisin daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara yadda gare shi. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, aksuru zikrallah, ku yawaita ambatan Allah, hatta ya qulu majnun, har munafikai su ce muku mahaukata. Eh, haukan nan da daɗi.
Na'am.
In haukan nan na annabi ne, a sa ni wai mari 1000 na mari, a sa ni 100,000 na mari, wai a ɗaure shi ma cikin mariya da shi mahaukacin ne. Ah, to an ce ma mahaukaci sai me? Ta yi kyau. Wan yakadu allazina kafaru la yazluqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Haji fa, dama haka sunna take, alagawa ta malam, haka sunna take. Mun gode.
Na'am.
Eh, mun gode yan uwa. Wannan hadisi ne na Imam Ahmad daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara yarda gare shi. Annabi ya faɗa haka a cikin Musnad na Imam Ahmad, musnadin nan na Abi Sa'id al-Khudri, hadisin 11,246. Kai mai bin mu, mai bin wannan karatun, Allah mun gode da muke ganin aikin da bayin Allah suka yi mana, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Shehu Ibrahim mun gode. Shehu Barhama mun gode. Allah Allah alaga ta malam. Mai uwa a gindin murhu ai ba zai ci tuwon ba miya ba. Eh, sai gaba haka za kunna. Wata rana Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar, sahabin nan na Sayyidina Rasulullah, wata rana yana zaune sai ga mutanen Yemen sun zo suna zikirin Allah, suna taharrakawa, suna zikirin Allah, suna taharrakawa malam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na Abubakar ya ce wallahi da haka muke a zamanin Annabi.
Na'am.
Sai gashi yanzu kuma zuciyar mu har ma take gashe ma kamar mun daina zikirin. Eh, shine haka za kunna, haka muka kasance muna wannan zikiri. Sun maqasatil qulubu, sannan zuciya sai ta kekashe. Kama ya kulu Abubakarin, kama yadda sai na Abubakar ya faɗa, ja'a ahlul yaman yadhkuruna Allah, mutanen Yemen sun zo suna ambatan Allah, waddumu tafidu, wato hawaye yana kwaranya, wahum yataharrakun, suna motsawa, suna taharruki. Fa nazara ilaihim, sayyidina Abubakar ya kalle su, faƙala sai ce haka za kunna, haka muka kasance. Sun makasatil qulubu, sannan zukata suka ainihin ƙashe. Shine naƙalar Gazali, Imam Gazali ya kira ta wannan a cikin Ihya Ulumuddin, faɗin nan na Sayyidina Abubakar cewa kunna kama kuntum, ku mutanen Yaman da haka muke, sun makasar qulubuna, zukatanmu ta suka ƙeƙashe. Wannan wato ana nufin yawan yin zikirin Allah shi yake kawo laushin zuciya, yawan yin zikirin Allah. Shawul Salam ya ce Sayyidina Abubakar ya faɗi wannan ne tawadu'an, tawadu'an ya ambaci wannan, ai shine kalifan manzon Allah, ya faɗi wannan tawadu'an. Wato abin da yake mana ishara, duk mutanen da suka daina ambatan Allah to zuciyarsu za ta ƙeƙashe, za a samu ƙeƙashewar zuciya, za a samu firgici, za a samu tashin hankali, za a samu rashin nutsuwa. Yanzu magani ake gaya mana. Tawadu'a radiyallahu anhu, shi Sayyidina Abubakar yayi tawadu'u ne, sai aka fassara wannan cika ce tawadu'u yayi.
Na'am.
Wato daman shi bawan Allah na Allah ai baya ganin ya cika. Shehul Islam yayi mana irin wannan yaran wanda ba su gane babi na tawadu'u ba, sai su ga kaman ai daman haka halinsa yake. Ya ce falam ya ta abdin bil jara'imi za'iran maqamaka misli fil quruni wa fil umam falau tahmala al ayyam mal abdu hamilun la azalamat al arja'u bi zambi wa zulm. Yake cewa ya Rasulullahi, waɗanda suke zuwa ziyarar ka ya Rasulullahi tun daga farkon zamani zuwa yanzu ba a samu wanda ya zo da zunubi niki niki iri na ba. Tawaru ne. Yana fala ta hamilal ayyamu mal abdu hamilul la azalamat al arja'u, da duniya za ta ɗau abin da na ɗauka, da duk kowane sashi sai ya duhu, sai ya duhu saboda zunubi ba ya rabe fa gafirli ko irin fa'ahil li Ibrahima in dama haka za fa'ahil li Ibrahima in lam tudariki ala annahu min husni zannin li rabbih. Amma ni a cikin kyakkyawan zato nake, yana cewa kai can Barhama in ya dawwama aka kai can sa. Wannan tawaru ne, tawaru ne na bayin Allah. Ina fata fahimta yi, tawaru ne.
Haka ake so bawan Allah. Sayyidina Abubakar abin da ya nuna kenan, ya wannan tawazu, ya ce zukatan sun ƙeƙashe, wato yana nufin wato tawaru ne, amma shi ya samu abin da yake so ya samu. Haza ma wa qala la yake ci abin da ya abu gare mu. A aya ta gaba ta 42, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin wancan babi na tawazu, Shehul Islam yana faɗar wani baiti. Abin da ya faɗa yana da kyau mu kawo shi.
Na'am.
Yana cewa a naqastu wa insha al-aminu taqallabat naqaisa malika malan fala naqasa. A ba shine baitin ba. Baitin yake cewa alayhi salatu lillahi wa salamu biyan naqasu ma kuntu aina kamili. Shi nake son kawo. Biyan naqasu ma kuntu aina kamili. Shehul Islam ya ce duk sanda na ga na cika to na tawaya. Wato abin da ba a san bawa ya kasance dai ganin shi ya isa, shi ya kai ƙarshe, kowa bai iya ba sai shi. Duk abin da wani ya samu kai ta hasada, wai kai ka fi cancanta, wani bai cancanta ba. Kaga abin da yake cutar mu kenan, abin da yake cutar da mu kenan. Sufi ya kamata ya cire hasada a zuciyarsa. Allah rawa mu da hasada.
Amin.
Sufi ya kamata ya cire girman kai, ya cire riya. Babban abin da yake cutar da mu a yanzu hasada. Yanzu abin da yake faruwa kawai wani wane ne za a ce ya samu mukami kaza, sai wani ya fito ce a mu ai ba mu yadda ba. In Allah ya bashi ba, in Allah ya bashi ba. Idan mutane hasada ta motsa dandana sai ga mutum kowa ko mai aka ba wani sai wani fita da fitina. Ka bar Allah ya Allahnsa, in baka bar shi ba shi zai mutsike kai na ya aikinsa. To mi zikirin Allah zikiri da yawa, mi ambatan Allah safe da maraice, mi tasbihi, mi tahmidi, mi taqdisi safe da maraice ga Allah. Huwa alladhi yusalli alaikum, shine Allah da yake rahama gare ku, wa mala'ikatuhu, mala'ikunsu su ne muku addu'a. Mala'ikun Allah, Allah ne muku rahama, mala'iku su ne muku addu'a. Huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Wannan wa mala'ikatuhu ɗin nan akwai wani tambihi da yawa. Idan mutane an zo da'irar wazifa da yawa zaka ji wasu na cewa inna Allaha wa mala'ikatuhu. To ba daidai ba ne. Inna Allaha wa mala'ikatahu, saboda inna ce ko inna Allaha wa mala'ikatahu, amma a nan huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, a nan ne wa mala'ikatuhu, amma na da'irar wazifa ba wannan aya inna Allaha wa mala'ikatahu.
Na'am.
An gane yayi.
Na'am.
Sai irin su subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Na'am.
Yasi ba yasifun ba, yasifun, yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Ba tashi muka yi ba.
Na'am Shehu.
Yawa. Huwa alladhi yusalli alaikum, allan da yake rahama gare ku, wa mala'ikatuhu, da mala'ikun su ne addu'a gare ku, li yukhrijakum min adh-dhulumati, saboda Allah ya fitar da ku daga diffai, jami'in diffai ne, kafirci kenan, ilan nuri, zuwa hasken musulunci. Wa kana bil mu'minina rahima, Allah ya tabbata mai jin kai ne ga mu'minai. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, wato tahiyyatuhum shine mubtada din, salamun shine labarin. Tahiyyatuhum gaisuwar yan aljanna an gama aljanna, salamun aminci ne, yawma yalqawnahu ran da za su gamu da Allah. Illa qilan salaman salama kenan. Salamun salam ita ce gaisuwar yan aljanna, ita ce Allah ya ajiye mana mu dinga gaisuwa a duniya. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, salam salam shine abin da ake gaisuwa a cikin aljanna. Shine tahiyyatu yawmil qawluhu salam bilisanil mala'ika, da harshen nan na mala'iku. Wa adda lahum ajran karima, masu zikirin can da yawa fa, masu tasbihin can da yawa fa, safiya da yamma fa, an gane yayi.
Na'am. Na'am.
Wato Allah ya tanadan musu lada mai girma. Huwal jannatu, ya ce aljanna. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai albarka, ya wanda ake ba labari, inna arsalnaka, mu muka aiko kan ji Allah.
Na'am.
Wato Allah ya aiko manzon Allah. Wannan nunin ce ta azama, ga ta an yi ta'akidin ta kuma ta azama ce, kuma ta jam'i ce a zahiri, amma ba jam'i ba ne, ta girma ce, ba wai ta jam'i ta da yawa ba, Allah ɗaya ne. Inna arsalnaka, mu muka aiko ka, shahidan, kai shaida. Sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama shi aka turo ya shaida. Lokacin sahabbansa yana ganin su, suna ganin sa.
Na'am.
An gane yayi.
Na'am.
In an je filin lahira, kowane annabi manzo zai zo da jama'arsa. Allah ya ce da mutanen wannan annabi manzo, kai na turo wani ya zo muku?
Ya ce ma ja ana min bashirin wala nazir, ba wanda ya zo mana. Ya ce to kai ka je? Ce na je. Su kuma sai bai zo ba. Sai ya ce da annabin waye shaidar ka? Sai ce al'umman manzon Allah. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nasi. Sai mu zo mu shaida mu ce kai mutanen annabi Nuhu ƙarya kuke, annabi Nuhu ya zo.
Na'am.
A ina ko gama ce mun gani, inna arsalna nuhan ila qaumi an anzir qaumaka. Mun gani ya ce inni da autu qaumi laylan wa nahara alam yazidhum du'ai illa firara. Duk mun gani ba ku da gaskiya, annabi Nuhu ne mai gaskiya. Ba fa ba da shaida, an gane ayi. Kamar kuma idan an zo shaidan mu, wala li takuna rasulu shahidan alaikum. Fa kai bai zaji na min kulli ummatin bi shahidin wajina bika ala haula'i shahida. Shi manzo Allah ba wanda za a ce ka ba za a ce nemo shaida ba. Shi annabi ba za a ce nemo shaida ba. Wannan matsayi ne na sayyidina Rasulullahi. Shi manzo Allah duk abin da ya ga Allah ta zauna. Allah na kira wasu, wasu sun amsa su tafi aljanna, wasu kuma su amsa za su wuta. Shi yayi daidai kai.
Na'am.
Ba magana cewa wai dan wani kafiri ya karyata kai mana shiru alaksa ufiya wala tukallimun. Shi annabi shine shahidan a cikin sahabbansa a filin kiyama, kuma shahidan anan.
Na'am.
Kake zamanin wai baya nan. Hadiran ne.
Na'am.
Hadiran ne. Hadiran ne. An gane? Shahidan a can, shahidan a nan, shahidan a can.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau kake zamanin baya nan. Man gane? Ya yi wanda biyu na arsalnaka shahidan ala man ursilta ilayhi. A bisa ga wanda aka aiko ka cikin su ya Rasulullah. Wa mubashiran, mai bishara ne Muhammadu Bashir kenan, mubashir. Man saddaka bil janna, ka bada bishara ga waɗanda suka gaskata ka su ga aljanna. Wa nadiran, mai gargaɗi, kai gargaɗi ga wanda suka ce ba gaskiya ka zo da ita ba ko suka sare fantar da kai yan wuta ne. Wada'iyan ila Allah, kai mai kira ne zuwa ga Allah, ila da'atihi, zuwa bin Allah kenan. Shi manzo Allah shine adda'i, adda'i ila Allah. Adda'i shine manzon Allah, da'iyan. Allah ya gada mana da sirrin da'awa. Bi idnihi, da izinin Allah. Aga nan bi amrihi, da umarnin Allah. Wasirajan munira, kuma fitila ce a baddo sana haske, ai taɗo sana, ai taɗo sana, tana nan sai dai ta ƙaru. Da an nasa ilallahi, shawul islami wasu hadisa da nami ya ce manzo Allah ya kira mutane zuwa ga Allah bi iznihi, da izinin Allah. Wa hadha huwa al-hikmatu fi istimalil izni. Wannan ita ce hikima cewa ka nemi izini. Izini, izinin nan shine abin da ake nema, wato neman izini. Duk abin da zaka ka nemi izini. Shi za harkokin ɗarikun bayan Allah suke a ƙarƙashin izini, saboda sirrin magana izini. Magana izini ake. In akwai izini sai a ci gaba. Al'izinu, shi izini tashilul amri, sauƙaƙe al'amari yake. In dai abu aka ba shi a izini sai ga abin da yana sauƙi, sai ga lokaci kaɗan da abu ya yaɗu. Wa inna kulla ma'azunin, duk abin da aka yi masa izini fi ya tayassaru, to sai ga duk abin da aka yi izini cikin sa yana da sauƙi. Wa ma da kala fihi al-insanu bi ghairi izinin, amma duk abin da mutum ya shiga ciki ba da izini ba, rubbama ya ta'assaru alaihi. Da yawa sai abin ya dinga bashi wahala, ya tayi ba riba, ai tayi, ai ta noma a fako ba ruwa saboda ba izini.
Na'am.
To haka al'amura suke. Allah ya daɗa jaddada mana izinin nan alfarman manzo Allah, ya albarkanci izinin nukan mu.
Amin.
Hatta Rasul sallallahu alaihi wa sallama da'a ila Allah bi idhnillah, har dai sayyidina Rasulullah shi ma ya kira zuwa ga Allah da izinin Allah. Wa sirajan munira, fitila mai haske, a barko na haske, misalu siraji, kai ka ce fitila, bil itidai wajen shiriya, bihi da manzon Allah. Sa'ala Musa, annabi Musa ya tambayi halaran Allah, lima summiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama sirajan, ya ga sunan manzon Allah siraju a cikin attaura.
Na'am.
Yace Allah ina tambayar wace hikima ce ta sa aka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato siraj. Annabi Musa abin da ya tambaya kenan. Qala lahu, sai Allah tabaraka wa ta'ala ce da annabi Musa, auqid naran, ka kunna wuta bi babi darika, ƙofar gidanka. Fa auqada naran, annabi Musa sai kunna wuta a ƙofar gidansa. Sai Allah ya ce da shi to ka kira mutane su dinga kunna. Sai mutane suka dinga kunna, suka dinga kunna. Wa kullu ahli sirji, duk ma abota kun wato fitilu din, rabisu sun kunna ne mina nar daga wannan wuta. Wa auqadu suraja, suka kunna fitilulinsu. Wa ma na kasa shay'un minan nari, wannan fitila ta annabi Musa tana nan bata rago da komai ba. To haka hasken manzon Allah yake.
Wannan yana cikin Ruhul Bayan. Qala lahu hakaza Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce da nan Musa, haka manzon Allah yake. Yumiddu jami'al anbiya'i wal mursalin wal arifin wal awliya'i wal mu'minina. Amma manzon Allah yana madadi, yana ƙari ga annabawa da manzanni da arifai da waliyai da muminai, wa hattal muslimina, hamma musulmai, bal yumiddu jami'al khalaiqi. Bari ma dai manzon Allah yana madadi ne ga dukkanin tattaran halittu gaba ɗaya. Nurul akwanil mutakawwinatil adami sahibul haqqir rabbani.
Na'am.
Albarqil astaibi muzunul arbahil mali'ati li kulli muta'arridin min al-buhuri wal awani. Sallallahu alaihi wasallam. Wa ma indahu la yantaqisu, abin da yake gurin manzon Allah baya raguwa sai karuwa. Wa mithluhu fi dhalika shari'atuhu al-gharra. Haka misalin yake a shari'arsa mai haske ɗin nan. Shari'ar manzon Allah kullum mai haske ce. Man hamala shari'ata yu'allimun nasa, duk mutumin da ya fahimci ilimin shari'a na manzon Allah, alqur'ani da sunna kenan, mutuka yana koya mutane kullan yu'allimun nasa kullan, yana koyar da mutane gaba ɗaya, wato muddata hayatihi, iyaka adadin rayuwar mutum ɗin. An gane ai, wala yantaqisu min ilmihi shay'un, ilimin mai koyarwa kullun karuwa yake. Jama'a, yan uwa, a kafa koyarwa. Wannan abin da Shehu Ibrahim yake faɗa a nan, sirrin manzon Allah yake faɗa. Magana koyarwa, duk mutumin da ya kafa wa kansa koyarwa dan Allah, to ya dinga samun madadin haske daga Allah kenan. Wallahi tallahi, idan da iliminsa lamba ɗaya ne, ya tsaya koyar da al'umman manzan Allah dan Allah, wallahi sai ya tsinci kansa a lamba 1000 bai san san da yake ba. Shi kansa ya rasa a ina aka yi abin. Hasken manzan Allah ne, hasken shari'ar manzan Allah ne. Duk da yake koyarwa tana da wahala, ana gudarta, ana ganin ba hanya ce ta ci ba, amma mu wallahi daɗinta muke ji. Allah ya raya mu cikin ta, ya kashe mu cikin ta.
Amin.
Domin manzo Allah ya ce idza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min salasin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Ilimin da mutum yake koyarwa kullun karuwa yake. Ko kowa bai ga haka ba, mu muna ganin haka. Ko kowa bai ga haka ba, ni Aminu na ga haka.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Kullun ƙarin haske muke gani a cikin harkar nan ta koyarwa. Saboda haka yan uwa, musamman yan uwa na cikin gida, an yo daga daga, a tsaya a raya zawuyoyi, a raya masallatai da koyarwa. Kakka ce baka yi da yawa ba. In ƙawa'idi ka karanta, karantar da ƙawa'idin. In ɗaliban sun gama ƙawa'idi a gurin ka, yi musu izini su tafi gurin wani. In ahadari ka karanta, karantar da ahadari. In Ashmawi ka karanta, karantar. In Izziya ka karanta, karantar. Da sauran duk abin da kake ganin ka ɗan fahimta, karantar. Abin da baka sani ba, baka sani ba. Eh, kakkai jara'a kuma. Wala taqaf ma laysa laka bi ilmun inna as-sam'a wal basara kullu ulaika kana anhu mas'ula. To haka hasken manzon Allah yake ji shul islam. Balil ilmu yazdadu bit ta'allumi, kai bari ma ya ce wallahi ilimi karuwa yake da koyarwa. Duk lokacin da ake koyar da ilimi, to ilimin mutum karuwa yake. Haka sirrin annabi yake. Haza sirajun nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine fitilar manzan Allah, shine hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi manzan Allah dama haske ne. Wa bashiril mu'minina ya rasulullah, inji Allah, tunda man aiko ka, inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Wa bashiril mu'minina, kai wa mu'minai bishara, mu'minai albishirunku aljanna.
Na'am.
Ba goro ba.
Na'am.
Wane magana goro? Eh, albishirin mu'minai aljanna, albishirin mu'minai gaba da aljanna ma ridwanillah wa ridwanu min Allah akbar. Bi anna lahum min Allah fadlan kabira, suna da falala mai girma a gurin Allah. Huwa aljanna, aljanna kenan. Wala tudil kafirina, kar ka biye wa kafirai ya rasulullah. Eh, kafiran nan da suke tuggu su kulla sharrin dare, su kulla sharrin rana, kar ka biye musu ya rasulullah. Wal munafiqina, da sharrin munafikai. Domin daman waɗanda suka cutar da manzon Allah jinsi uku ne. Akwai kafirai.
Na'am.
Sannan da ya koma Madina akwai jinsi biyu mugwaye.
Na'am.
Munafukai da Yahudawa.
Na'am.
Wanda su ne suke cutar da addini har yanzu. Munafikin cikin musulmi da kuma Yahudawa, waɗannan su ne illa a cikin musulmai. Allah ya mana maganin su. Wace shigilu man walal Yahuda bi sharrihim wa anfusihim law bis sawarikh dajjaju. Ka shagaltar da musulmai daga sharrun su, bi sharrihim wa anfusihim, ka shagaltar da su da kansu. Sharrin munafikai da sharrin Yahudawa su ne illa a cikin musulmai. Allah ya kare mu alfarmar sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Wal munafiqin bima yukhalifu shari'ataka, cikin abin da yake sabawa shari'a ka ya Rasulullah. Wa da'adahum, kai banza da cutar wasu, za su cutar da kai ya Rasulullah da baki, su nemi hadisai su dinga kwakulo cewa dole sai sun nemo malami ya Rasulullah na zamaninka da na ƙarshen duniya, na ƙarshen zamaninka. Kullum abin da munafiki da Yahuda yake nema a dinga kwakulo kaza, ai musulunci ya danna haƙin wani, ai musulunci ya yi kaza, yau nan ne ma yau annabin naku kaza, ai annabin naku kaza, duk sharrun su ne. Wada azahu kenan duk wanda ya kama hanyar sunnan manzon Allah za a cuce shi, za a cuce shi, za a yi masa wulakanci, za a yi kaza. Shi yasa duk wani mutum da kaji yana cara, wani bawan Allah ai ya zo ya samu wani malami yana cewa Allah ya ɗaukaka ka, sunanka ya je ko ina, ya ce kai bari in gaya maka, duk sanda ka ji ƙanshin turaren wuta, duk sanda ka ji ƙanshin turaren wuta, to shi wannan turaren wutan shi ya san wutar da yake sha. An gane Hausa sa? Wai turaren wuta mai tsinke misalin akuna bayan ya yi hayaƙi yana ƙanshi ba, wanda zai wuce ba yana jin ƙanshin ba. In aka kunna shi a gida mai ƙanshin ne, ai daga waje za a je ƙanshin sa. To shi kuma ai bala'i yake sha, ko ba bala'i yake sha ba? To duk wani zarto, duk wani mashahuri da ya fito yake amfanar da al'umma akan gwada bana na manzon Allah, wala Allah da zaka je inda yake bala'i yake sha, da zaka je unguwar da yake ko garin da yake ko zamanin da yayi bala'i ya sha. Ana cewa ina aka yi sai mutanen kaza ne, ai da aka yi na Allah. Su ma wanda kake ganin da na da aka yi Allah, su ma sun gama da tsinannu irin ka da suka ce su din waɗannan ba na Allah ba ne, da aka yi na Allah. Haka za ta tafiya. Manzo Allah ya kai mali hazar rasul ya kulit ta'ama wa yamshi fil aswaq. Duk lokacin da ka ji na Allah yana cara yana fa'idantar da al'umma, shi ya san akan garwashin da yake. Allah ga mata mala dakewa kawai ake wadan azahu, wato kwasa-kwasa ana harbin ki kina gyaran sheka. Masu harbi suna harbi, masu sharri suna sharri, masu kasafi suna kasafi, masu kallon banza suna kallon banza. Kai ka shagalta da abin da wata rana ba kai ba su, amma aikin ka yana nan, su ne ba sa nan. An ba mu labari mahaifin Khalifa Ishaqa Rabiu, makarancin Qur'anin nan, masanin ilimin Qur'anin nan, duk lokacin da ya zo zai zauna zai darasin ɗalibansa. Akwai wata fitinanniyan mace nan take zuwa ta kunna wuta da hayaki, ta dame su da hayaki. Yanzu tana ina? Ba ita ba kayanta, ba ta yi albarka ba. Shi fa yana nan, ‘ya'yansa da jikoki suna nan. To haka rayuwa take. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina wa kafa bi rabbika, wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina, sai mun sa masa to wato duk wani mai da'awa daga annabawa, manzanni da malamai, sai an ɗora ma notin matsala a unguwarka, a gidanka, a layinka, a ina ne, sai a ƙulla ma notin matsala. Kuma kayi notin ya kwance, wallahi ba zai kwance ba. Rabbul Aziz ne zai ɗaukaka ka da wannan notin tsiya. Kuna gane karatun nan kuwa? Da malamai za su gane, duk da yake mu ɗalibai ne. Wato abin da muke nufi, tun lokacin da bawa Allah zai yarda da shi, to kake tsammanin Allah zai mashi haka, sai Allah ya makala masa wani abu. Na kusa da shi ma ba suka yarda da shi ba. Shehu Ibrahim yana cewa mutanen Kaula ba san shi ba, ba san darajar sa ba, ba san darajar malamai ba. Sai mamaki in ya zagaye duniya an sallama, da ya shigo ƙasar Senegal sai za ga ransa ya canza. Ya ce ta ai bai san mu ba, mutanen duniya sun bi mu, sun samu albarkar mu. Har ma yake ce an ba bi ahli hana za'atul baraka. Kai wasu su ma sai da nace aladi ne musu. Na za'atul baraka kenan. Walam yarau natijatan fi haraka. To ya kaga sayyidul wujudin ba can ma shi ma mutanen Makka ne suka fara adawa ko? Yanzu girman annabi da muke gani muna so mu je mu shauki mu ga kabarinsa mu wane ne, da kaje sai ga askara shirka shirk, wai su ga gida ga gida suka ɗauke shi. La ilaha illallah. To shi duk inda kaga haske, wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina. To wa kazalika ja'alna li kulli salihin aduwwan minal munkirina. Aduwwan minal munkirina. Amma dai Allah ya ce da manzo Allah wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Wannan shine yan wannan waɗannan ayoyi da makaranta sune yan uwan wannan aya. Wada'a azabu, ba ruwanka da cutarwa, za su cutar da kai ya Rasulullah, amma abinda zaka ya Rasulullah, wa tawakkal ala Allah, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, ka dogara ga Allah.
Fa huwa kafika, Allah ya isar ma, Allah ya isar mana.
Amin.
Dan alfarmar sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa wakili. Ma'ana Allah ya zama wakilin ka, aiko shikenan. Allah shine isasshen wakili. To Allah ya zama wakilin lamarinmu. Alfarmar sayyidina Rasulullah. Haka abun yake, haka form din yake, haka ake cikewa. Kakka ce zaka bi hanyar Allah, hanyar manzon Allah, wai ka ce za a bakka santarantan. Allah kawo harafi na rantsuwa. Alif lam mim, asiban nasu an yi turaku an yaqulu amanna hum la yaftunun. Haka Allah ce yi. Yanzu mutane kawai don su ce sun yi imani sai a ƙyale su haka? A'a, walaqad fatanna allazina min qablihim wa la'alamanna Allahu allazina sadaqu wa la'alamanna al-kazibin. Ko am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum masal ladzina khalaw min qablikum massarhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzulu hatta yaqula ar-rasul, ko hatta yaqulu ar-rasulu, inji Warshi ko? Haka lamari yake. La ta ta'allaman idza ra'aita idza yatal khalqi liza kulibta. Haka ake ta fama, a in ka toshe can, can sai ya buɗe, in ka toshe can, duk san da ka zauna da mutane lafiya baka isa ba.
Na'am.
Allah ga wata mala, ai karatu muke ko?
Na'am.
Duk buƙatar da ka ce wai kai saboda kyakkyawan halinka zaka zauna da mutane lafiya, kowa sai ya ce yayi daidai, baka isa ba.
Na'am.
Baka isa ba, dan ba ma za a ce wanda suka fi ka ba, ba kai baka isa ba, sai dai kawai ka kalli ina ka dosa, ina manufarka Allah, shine wa tawakkal ala Allah din. Ya zamana dan an cutar da kai, to a nan akwai wata magana ba duk da lokaci yayi. Ya zamana kana da kyakkyawan mu'amala da mutane, kana da kyakkyawan hali, in an cuce ka gaba za ka yi, amma kar ka sa rigar malinta kuma ka cuci mutane. Da ka fake da sunan lamarin Allah ka cuci mutane, kuma an ce ka yi cutar ko ka yi barna ka ce ai na Allah ne ba a so, a'a, kai din akwai sauran gyara.
Na'am.
Kai din akwai sauran gyara, ko ba haka ba? Ya zama na cutar da kai din da ake yi, ya zama na babu haƙƙinka, ba gaira babu dalili, bi gairi zunubin gaira anni uhibbukum. Haka yau mata ya ne gaya mana ko? Kalau menene? Fa kulli ayashaki waliyan wa nasiran afiyan mu'inan faladu kasiru. Ramauni huwa shaubi wa sabbu wa zandaku bi tazwiri mineka ilayka bi gairi zunubin gaira anni uhibbukum. Ya zama na ba abin da kai wa mutane, dan sun yi kiyayya, dan sun yi kazafi, dan sun ganka a banza, dan sun ma sharri, to duk za ta kare a kansu. Haka sunnar take. Amma idan kai ne ka sanya wa kanka rigar malinta ko rigar na Allah, ka ci kuɗin wancan, ka yi barna a can, ka yi kaza, an zo za a yi ma kaza, ka ce ai dama haka aka yi na Allah. A'a, ka gyara halinka. Allah ya gyara mana halayen mu. Dan alfarmar sayyidina Rasulullahi, Allah ya bar mu cikin hidima ga janibin annabi. To jama'a, muna jin wannan sura ta suratul Ahzab. Dama mun ce cikin lamarin manzon Allah take magana. Za mu tashi akan aya ta 40, na'am, da 40 da ya yi wallazina amanu idza nakatumul mu'minat, mu a nan 49 shi. Za mu tashi kan aya ta 49. Za mu tashi akan hukunce-hukuncen auren manzan Allah kuma mawa. Za a sake komawa maganar auren nan na manzan Allah kuma.
Na'am.
Ba na Sayyida Zainab ba, na sauran matayen.
Na'am.
Sannan kuma ai magana auren al'umman manzan Allah a gobe in Allah ya yarda. Mai kallon mu wanda zai saurare mu, kana sauraron wannan karatu gwargwadon abin da ya samu daga wannan zawiya da ke unguwar Tudun Wada cikin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano. Ba za mu gushe ba, za mu faɗi wannan lamba da muke bayarwa a matsayin mu na almajirai. In an ji kuskure a gyara mana, ko ana da tambaya ko shawara. Lambar waya ita ce 070 36 23 27 21. اللهم صل
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره
ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة
عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
رب العالمين. لا إله إلا الله.